Kissa ta biyu, Ma'iz ibn Malik al-Aslami, dukkan ku kun san shi, kuna da labarin abin da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwana, Ma'iz ibn Malik ya zo ya samu Annabi ya ce, inni zanaitu fatahhirni, na yi zina a tsarkake ni. Annabi ya kauda kai, ya sake dawowa ya faɗi, Annabi ya ƙara kauda kai, har sai da aka samu shaidu sun tabbata na ikrari. A babin shari'a ikrari ya fi ƙarfi sama da shaidu. Annabi ya ce a je a bincika hankalinsa, duk aka tabbatar da ba matsala. Sai Annabi ya ce a je a mai haddi. To a nan gurin aka yi abin da aka yi mala. An ɗauko Ma'iz ibn Malik al-Aslami, an haƙa rami, an saka shi daidai wuyansa ana jifa. Wani sahabi sai ya kalli sahabin da ke kusa da shi ya faɗi wata magana. Ya ce, unzur ila hadha alladhi satarahu Allah. Kalli mutumin nan da Allah ya rufa mai asiri lokacin da ya zina ba wanda ya sani, amma falam yada nafsahu, bai bar kansa ba a ɓoye cikin rufin asiri, sai da ya zo ya tona ma kansa asiri ya ce ya yi zina hatta rujima rajmal kilab, ya bari gashi ana mai jifan karnuka. Wannan maganan ya faɗa, ɗayan kuma ya saurare shi, bai ba shi amsa ba shi ma. Annabi kuma ya ji abin da suka faɗa. Aka kammala jifan Ma'izu, aka fito da shi, aka yi masa wanka da likafani, Annabi ya masa sallah, aka kuma kai shi makabarta, aka binne shi a Baqi'a. Suna dawowa daga makabarta ana tafiya, shine kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaba, sahabbai na bin sa. Me zai faru? Kawai sai ga mushe, mushen jaki. Jakin nan ya kumbura har kafarsa ta daga. Din da aka ce mushe ya kumbura har kafa ta daga, ka san akwai matsala. Sai Annabi ya ja kawai sai ya tirsi ya tsaya. Sahabbai suka tsaya. Sai Annabi ya ce, aina fulanun wa fulan, ina wane da wane, wayannan mutane biyun da suka yi maganar dazu. Suka ce, na hanzu ya Rasulullah, ga mu ya annabin Allah. Annabi ya ce musu, kula min jifati hadha alhimar, ku ci mushen wannan jakin. Suka ce, ya Rasulullah, ghafara Allahu lak. Mushen jaki ba fa na rago ba, ba na kaza ba, a'a mushe ne na jaki. Jakin ma har ya kumbura fashewa zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga yadda suka damu da mamakin umarnin da ya ba su, ya ce musu, wallahi cin mushen jakin nan ya fi muku sauƙi sama da abin da kuka ci na naman ɗan uwanku ɗazu. Annabi ya ce, na rantse da Allah, shi ma sai da ya rantsuwa, ya ce, innahu al'ana fi anharil jannati yanghamisu fiha. Ma'izu wallahi yana cikin aljanna yanzu haka yana yawa ci. Ku kuma kuna nan duniya kuna ta maganganu a kansa, ku ce wannan, ku ce wannan, ku ce wannan. Yan uwa masu albarka, giba tana cinye mana lada da ayyukanmu da annamimanci. Kissa ta uku, al-ghamidiyya, ita ma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ta zo ta ce, ya Rasulullahi, inni zanaitu fatahhirni, na yi zina ka tsarkake ni. Annabi ya juya mata baya. Ita wannan bata ma bari an bata lokaci ba, sai ta ce wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ka annaka ya Rasulullah turidu an taruddani kama radatta Ma'iz ibn Malik al-Aslami, kamar kana so ka kore ni ne irin yadda ka kore Ma'izu. Ta ce, wallahi inni lahubla min az-zina. Ta ce, ina da cikin zina, na rantse da Allah ina da cikin zina. Annabi me zai yi kuma? Ta gama rantsuwa kuma ta yi ikrari. Annabi ya ce, to shikenan, je ki sai kin haifi wannan cikin ki dawo. Ta je ce wata tara ta dawo da abin da ta haifa. Annabi ya ce ta je ta yaye shi. Ta ƙara dawowa bayan shekara 2 har da ɗan gurasa a hannun yaro. Ka gane imanin da ke zuciyarta. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya karɓi yaron ya ba wani sahabi, shikenan ya ce aka je a yasa aka je aka yi mata jifa. To ita ma lokacin da ake jifanta sai jininta ya tsalli wani sahabi, sai sahabin ya zage ta, irin yana nufin yan banza kin je kin yi zina kaza, tala ji jininta kaza. Annabi ya ce masa, ma yi shiru, laqad tabat, wannan mata ta tuba, tuban da za a raba wa mutum 40 mutanen Madina wallahi ya ishe su wannan tuban nata. Yan uwa, al'amarin giba ba a tsakankaninmu ya kamata a riƙa samun shi ba, kuma mu riƙa yin magana da ilimi. Ma'ana kar mu furta sai muna da tabbacin abin da muka san ya faru. Kar mu zamanto kamar 'yan jarida Wasu a cikinsu da suke faɗin duk abin da ya zo kawai don neman kuɗi. Mu zama muna da tabbas, mu sani mala'iku suna tare da mu, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. Suna rubuta abin da muke faɗi. Idan ba mu da tabbas muka faɗi, to wallahi za mu ba da jawabi gaban Allah. A tare da mu akwai ta'ir, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za a karanta wannan, wallahi za mu gan shi. Kuma faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da muka faɗa suna gani suna ji. Kuma ka sani, idan ka buɗe bakinka ka faɗa abin da kake so ka faɗa, to bayan abin da mala'iku suka rubuta, mutane ma suna da bakin da za su yi magana a kanka. Mutane ne da bakin da za su yi magana. Yusabu almar'u min atharatin bilisanihi wa laysa yusabu min atharatin rijli, fa atharatuhu birrijli tubra ala mahlin wa atharatuhu bil qawli tadhhabu bi ra'sihi. Lisanuka la tadhkur bihi awrata imri'in fa kulluka awrat.